Kasance ba ta jin magunguna. Wannan ba labari ba ne mai daɗi, tunda yana daga cikin nau'in ƙwayar cutar malaria da aka fi sani. A haƙiƙanin gaskiya, cikin shekara ta 2018 an ƙiyasta kashi 98.7 na cutar a Afirka. A yanzu haka, Hukumar Lafiya ta Duniya ta ba da shawarar amfani da rigakafi ne kawai mai suna Mosquirix, kuma shiri ne na gwaji kaɗai. Sakamakon gwaji na uku da aka yi na Mosquirix bai burge sosai ba. A cikin yara 'yan watanni 5 zuwa 17, kashi 39 ne kawai ya yi tasiri wajen hana cutar malariyar. Cikin yara 'yan shekara 4 zuwa sama kuwa, abin ya sauka zuwa kashi 29 cikin 100. Kodayake an samu raguwar kwantar da mutane a asibiti da kuma buƙatar ƙarin jini. A yanzu haka akwai bincike da kamfanin BioNTech ke gudanarwa don amfani da fasahar mRNA domin ƙirƙiro da rigakafi mai inganci, amma kuma ba a kai ga gwaji a asibiti ba har yanzu. Jami'ar Oxford ta yi gwajin yiwuwar allurar rigakafin da ke nuna ingancinsa da kashi 77 cikin 100 idan an bai wa yara daga wata 5 zuwa shekaru 3. Har yanzu akwai damuwa game da ɓullar ƙwayoyin cutar da ba sa jin magani, wanda ake ta samu tun shekarar 1980, musamman a Afirka. Akwai ƙaruwar rashin tasirin maganin chloroquine, abin da ya sa ƙasashe kamar Malawi suka canza zuwa sulfadoxine pyrimethamine. Binciken da ake gudanarwa wajen yaƙi da cutar malaria ya ƙunshi komai da komai, da kaucewa cizon sauro ta hanyar amfani da maganin sauro da kuma gidan sauro, da samar da allurar rigakafin, da kuma canza ƙwayar halittar ƙwarin. Yayin da hanyar yaƙi da cutar mafi dacewa ita ce ta haɗa dabaru fiye da ɗaya, kuma akwai buƙatar a yi wa waɗanda suka kamu da ƙwayar cutar magani. Saboda haka idan wannan kulawar akwai ta, to ana amfani da ita ne ta wani fannin.